Assalamu alaikum 'yan uwana masu albarka. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi, wato kamar hanyoyi guda biyar na gyaran matsalar downloading application a Play Store. So da yawa matsalar downloading application tana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, kuma sanadiyyar yawan tambayoyin da ake yi mana shi yasa muka ce bari za mu zo mu yi bidiyo domin mu nuna masa da hanyar da za su bi, ta yadda ko da kana so ka ɗauko wani apps ko wani ainihin game, insha Allah idan ka gyara wannan matsalar ba zai sake baka matsala ba. Da fari za ka fara shiga cikin application ɗin Play Store ɗinka kamar haka. Play Store, za mu je mu clicking akan shi kamar haka. Ya bayan ya buɗe mana, sai mu zo daidai nan wurin, za mu ga wasu alamomin layuka guda uku daga gefen hannun dama. Idan kuma baka gansu ba, idan Gmail ɗinka na kan wayarka, sai ka taɓa daidai hoton Gmail ɗinka kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai mu dawo daga nan ƙasa, ga wani wuri inda aka rubuta settings, sai mu taɓa shi. Ok, bayan ya buɗe mana, sai mu diba daga can sama inda aka rubuta general, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, ga wani wuri da aka rubuta network preference, sai mu click akan wurin ba tare ɓata lokaci ba. Bayan ya buɗe mana, ga wata fuska na inda aka rubuta app download preference, sai ka click akan wurin nan. Bayan ya buɗe maka, idan ka gan shi yana haka a over any network, over any network, ko kuma ka ce na over wifi only, ask me every time, to sai ka dawo da shi nan wurin daidai nan. Misali, kana iya ganin shi yana a nan ko a nan. In ka ga shi yana ask me on every time ko yana over wifi only, sai ka dawo da shi daga nan sama inda aka rubuta over any network only. To sai ka taɓa inda aka rubuta done. Kowa ya kalla da kyau ba tare da ɓata lokaci ba. Kana taɓa shi, da ka taɓa shi kawai, ga wani inda aka rubuta done, done, sai ka click akan sai ka taɓa shi, shikenan. To da ka shiga cikin Play Store ɗinka, cikin sauƙi kuma cikin sauri zai maka download ɗin application ko game ko wani abu da kake son kai download ɗin shi. Wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma, har ila idan ka ga abin nan bai ba, za ka sake shiga daidai nan wurin inda aka rubuta setting. Bayan ka shiga inda ka setting ɗin, sai ka taɓa inda aka rubuta general har ila yau kamar haka, sai mu click akan wannan wurin. Ok, bayan mun click akan shi, za mu ga wani wuri da aka sa apps download preference, apps download preference. Sai mu shiga network preference, sai mu shiga inda aka rubuta ainihin wato app download preference ɗin nan kamar haka. Ok, bayan mun shiga nan wurin, za mu ga wani wuri inda aka rubuta clear history. Kowa ya kalla da kyau, ga wurin da za ka ga inda aka rubuta clear history. Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai za ka yi clicking akan wannan wurin. Kowa ya kalla da kyau, ga wani wuri da aka rubuta account and device preference, sai ka click akan shi kamar haka. Bayan ka yi click akan wannan wurin, zai nuna maka wata fuska. To a fuskar nan za ga wani inda aka sa clear device search history, sai ka click akan wannan wurin. Bayan ka yi click, sai ka taɓa daidai nan wurin da aka rubuta clear history, sai ka taɓa shi. To shikenan, yanzu dukkanin wata matsala ta riga ta kau. Application ɗinka na Play Store ba zai sake baka wata matsala ba, ba zai sake baka matsala ba, ba zai sake baka wata matsala ba. Wannan ita ce hanya ta farko da ake bi. Hanya ta biyu kuma da ake bi shine za mu zo daidai nan wurin cikin Play Store ɗin har ila yau, mu kuma inda muka kamar yadda muka yi a ɗazu. Bayan ya buɗe mana, sai mu shigo nan wurin setting, sai mu click akan nan. Ok, bayan mun click akan setting, sai mu shigo daga nan ƙasa wa inda aka rubuta Facebook, inda aka rubuta general, sai mu click akan wannan wurin. Ok, bayan mun click akan wannan wurin, ga wani wuri daidai inda aka rubuta a Google Play Store version, sai mu jawo ƙasa, sai mu shiga mu gano a wani wuri nan da aka rubuta Google Play Store version ɗin nan. Play Store version, Play Store version, sai mu ga ina ne da wurin nan. Google Play Instant ne? Bari mu gani. Ok, ba nan ba ne. Za mu je mu gano ina ne aka rubuta wannan Play Store version ɗin. Sai mu shiga ciki da aka rubuta about ɗin nan kamar haka, mu gani ko nan da aka rubuta. Yauwa, da ka shigo inda aka rubuta about, to ga wani wuri inda aka rubuta Play Store version, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai baka wata fuska, ga inda aka rubuta maka got it a nan, ma'ana sai ka taɓa inda aka sa got it ɗin, ma'ana shi application ɗin na Play Store zai je da kanshi ya maka updating nashi na kanshi, ta yanda zai baka dama ka mallaki dukkanin wata dama da kake buƙata wurin yin download ɗin application ko kuma games a cikin Play Store ɗin. Da yake na riga na yi, ba sai na sake yi ba, ya riga ya yi kenan.
Idan kuma dukkanin waɗannan hanyoyin ka gwada su bai yi ba, to sai ka minimizing, sai ka zo ka shigo cikin setting na wayarka kamar haka. Bayan ka shigo cikin setting na wayarka, abu na farko da zaka fara shine sai ka shiga daidai inda aka rubuta system daga can ƙasa kenan, ma'ana wurin ƙarshe. Ok, bayan ka taɓa inda aka rubuta system ɗin nan, zai baka wata fuska. Za ka ga inda aka rubuta reset, ma'ana za ka zo ka yi restarting na wayarka cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali ba tare da ɓata lokaci ba. Ga inda aka sa maka backup and restore, za ka iya shiga nan wurin ka je ka yi restore ko na application ne ko kuma na personal data ne cikin sauƙi. Idan ka gan shi haka, sai ka jawo shi daidai wanda aka sa restore, sai ka taɓa backup, sai ka zo ka yi restarting ɗin wayarka cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali ba tare da ɓata wani lokaci ba kuma cikin sauƙi. Wannan shine hanya ta farko. Idan kuma ka kayi wannan bai yi ba, za ka har ila za ka taɓa koma cikin setting ɗin naka, sannan za ka ga wani wuri da aka rubuta apps, ko kuma za ka ga an rubuta apps and notification. Wato ni ga wurin duk wayata ma gashi ma ya rubuta mini app management. Wato ya danganta daga yanayin kalar wayarka, zai iya baka app management, zai iya baka apps and notification, zai iya baka apps. Sai ka clicking akan inda aka sa apps kamar haka. Ok, bayan ka clicking akan inda aka rubuta apps kamar haka, daga nan kuma abu mafi muhimmanci da haka shine sai ka zo ka shiga inda aka rubuta app settings kamar haka. Ok, bayan ka shiga cikin inda aka rubuta app setting, zai ka ga wani wuri inda aka rubuta ainihin a Google Play Store. Sai mu zo mu zaɓi. Yawwa, ga shi nan wurin Google Play Store, sai mu taɓa shi. Ok, bayan mun taɓa shi, abu mafi muhimmanci da zai nuna mana shine zai ba mu wani zaɓi kamar haka. To sai mu shigo daidai nan wurin inda bayan ka shigo cikin Google Play Store ɗinka, ga wani wuri inda aka rubuta storage and cache, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai baka fuskoki guda biyu. Sai ka rubuta nan ne inda aka sa clear cache, sai ka taɓa shi daga ƙasa kenan. Nan ma an rubuta clear storage, nan ma sai ka taɓa shi. To da ka yi restart ɗin wannan, ka taɓa clear, wanda ka yi clear ɗin kowace kalar data da take baka matsala wurin yin download ɗin application ɗinka a cikin Play Store kuma cikin sauƙi, kuma ka yi clear ɗin dukkanin wata matsala ko mai iri ce wadda ba za ta sake baka matsala ba ta ɓangaren downloading na application ko kuma games. To wannan shine hanyar da ake bi domin a gyara matsalar downloading a cikin Play Store. Ko kuma idan har ila yau in kayi wannan bai yi ba, za ka ga wani wuri inda aka rubuta clear data ko kuma clear cache, shi ma sai ka zo ka danna shi. To insha Allah idan kai wannan, za ka ga ya baka ainihin dukkanin wata dama da kake buƙata ta ainihin wurin yin downloading. To wannan a taƙaice shine hanyoyin da ake bi wurin yin gyara matsalar da take damun mutane ta Play Store. Insha Allah idan kai amfani da wannan bidiyon, za ka samu sauƙi sosai. Application ɗinka da Play Store zai ƙara sauri kuma zai maka downloading cikin sauƙi ba tare da ainihin a ɓata lokaci ba. To mun gode. Kada kuma ta ku danna mana alamar liking, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku da share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode. Idan kuma mutum na da tambaya, zai iya ajiye mana ita a comment section na farko. Muna godiya.